Jakadan Amurka Suzanne Ngarnim ta damƙawa hukumomin tsaron Nijar wannan jirgi samfarin cargo C-130 ko kuma C-130 domin amfanin sojojin ƙasar, waɗanda aka yi amannar cewa suna taka rawa sosai a yaƙin da ake gwabzawa da ƙungiyoyin ta'addancin yankin Sahel. Jami'ar hulɗa da 'yan jarida a ofishin jakadancin Amurka a Nijar, Aishatu Ambarka, ta yi ƙarin bayani kan wannan tallafi.
Wannan karo na uku ne da suke kawo wanga jirgin. Tun 2021 sun ka fara kawo na farko, aka kawo na biyu, yau na uku ne. Minista na tsaron ƙasa shi ya karɓi wannan tukuici. Jirgi ne da zai taimakawa cikin ayyukan sojawa, cikin harkar kulawa da tsaron ƙasa. Yana ɗaukar 'yan malati, yana ɗaukar kayayyaki, yana ɗaukar mutane kuma.
Ministan tsaro Alkassoum Indattou ya yi godiya a madadin gwamnatin Nijar da ma al'ummar ƙasar baki ɗaya, domin a cewarsa wannan gudunmuwa ta gwamnatin Amurka babban alheri ne da ke ƙara wa ƙasar ta Nijar ƙarfin soja.
Ce renforcement de la flotte C-130 fait de l'armée du Niger, de l'air du Niger.
Ya ce samun wannan tallafi na jirgin C-130 ko kuma C-130 abu ne da ke saka rundunar mayaƙan Nijar a sahun waɗanda suka fi takwarorinsu wadatattu kuma ingantattun kayan aikin jigilar soja a ƙasashen da ke yankin kudancin Sahara. Muna godiya ga Amurka da wannan gudunmuwa.
Je rends un hommage vibrant à la représentation américaine au Niger.
Amurka na kan gaba a jerin ƙasashen da suke yi wa Jamhuriyar Nijar rakiya a fannonin da suka shafi sha'anin tsaro, ba idan maganar kayan ayyukan soja da Nijar ɗin ke mora, irin su motocin yaƙi da na'urorin zamani.
Aikin da dai sojawan Amerika suke yi a ƙasar nan hulɗa ce ta koya musu yadda za su kare ƙasa. Don duk abin da ya shahi taimakon ƙasa, taimakon sojawa cikin koya musu ayyuka ko kuma ba su kayan ayyuka, cikin wannan tsarin ne ambasad take kawo.